Kyala wannan. Wannan ya sa kwanan nan ina ta wani tunani, zan baku wata fa'ida. Ɗazu na gaya wa wani, na manta, okay, dan uwana tuna shi. Wato wannan fa'idan sadaka ce kyauta. A sirri ne mai girma. Sirri ne mai girma. Ya kamata kowa ya san shi, amma waƙi yana nuna da yawa ba su sani. Da yawan mutane suna da naham na neman asrarai. Sirri kaza, sirri kaza, a bashi sirrin kaza, a bashi sirrin kaza. Mafi girman sirri a duniya, watan addu'a da Allah ke amsa mafi girma, abu biyu ne kawai yake buƙata. Abu biyu ne. In ka same su, kira kowane suna cikin sunayen Allah ismullahi al'azam. Ya addu'a da kowace addu'a du'a'ul mustajab ne. Ina fatan ka fahimta. Abu biyu ne kawai. Gaskiya tare da Allah lokacin da kake addu'a. Bayan da na ga yanzu abin da ya ƙara akkada min wannan magana. Yau da asuba ɗin nan na fita ina mota, sai na ji wani gidan rediyo ana addu'a. Irin addu'an buɗe gidan rediyo, abin ya ban tausayi. Irin kawai irin gwanintan larabci da gwanintan turanci kawai ake yi. La ilaha illallah. An yi nisa da fitra. Wato abin da ake nema da addu'a in za ka yi, ka zama mai gaskiya tare da Allah da ilhahi, da gaske kai wa Allah kuka da naci da magiya, da gaske kake neman wannan abin wajen Allah, ka yadda ba mai ba da shi sai Allah, ko da wani yare kai addu'a. Ina fatan mun fahimta, ko da wani yare kai, ka zama dai mai gaskiya tare da Allah, mai ilhahi, mai tattara himmanka cikin fuskantar Allah, cewa ba wanda zai iya maka wannan abin sai Allah, ya Allah ka yi mun. Ina fatan mun fahimci wannan, kai wa Allah kuka, kai masa magiya. Mun ji ɗaya? Ka ci halal. Na biyu, ka ci halal. Eh, ya zama abincin da ka ci kake addu'an halal ne. Ina zaton ba wani ismullahi al'azam da ya wuce wannan. Eh, ba wani ismullahi al'azam da ya wuce wannan. Ku riƙe wannan, ku riƙe wannan, za ku ga amsan shi. Ka kyala duk wani neman asrarai da kannashai da menene, ka huta daga shi wallahi. Ka riƙe gaskiya tare da Allah cikin addu'a kawai. Ka nufi Allah da gaske, za ka ga amsan bukatanka. Za ka ga amsan bukatanka. Wallahi. Na'am, akramakallah. Oh, to ga malam tukuna. Sannan daga shi sai baba, akramakallah.
Akramakallah, idan na fahimci wannan, idan na fahimci wannan rahan din shine mortgage kenan ko? To, a yadda bankuna suke yi, ana ba da gidaje ko motocin haya, sannan mai kaya yana riƙe da kayansa ko yana zama a ciki ko yana ba da gidajen a haya, sanda takardu da komi da komi yana hannun banki sai lokacin da
Wallahi ban san fassarar rahan shine mortgage.
To, na taɓa ga fassarar a wani littafi.
A'a, mortgage yana da ɗan bambanci.
Na.
Domin al'ujratul muntahiyatu bitamlik ita ake ce ma mortgage.
Na.
Al'ujra almuntahiya bitamlik. Ka ba mutum abu yana zaune a ciki a matsayin kaman haya, a hankali a hankali yana biyan kuɗi har ya kai zuwa ya mallaka.
Ɗaya.